Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
Taimaka sun dawo gida yanzu.
To wallahi kaga duk baƙin cikin gwamna sai dai ya mutu.
Me yasa ka faɗi haka, Baleri?
Abin da yasa na faɗi haka, duk baƙin cikin gwamna sai dai ya mutu. Saboda mai jigida da rocket rocket sun fara isowa jihar Kaduna. In yana tunanin da babu, yanzu sun fara isowa.
Su waye masu jigida da rocket rocket?
Mai jigida, a tambayi sojojin Najeriya, sun san mai jigida da rocket rocket. Yanzu sun fara isowa in suna tunanin babu. Kaga gwamnati tana magana cewar ba ta iya ba mu kuɗi, ba mu sai makami. To gashi yanzu kuma Allah ya ba mu. Dama mu ba mu son ma gwamnatin ta ba mu, mu kawai Allah muka buƙata ya ba mu, Allah ya ba mu shikenan kawai. Kuma Allah ya ba mu, kuma mu in ma yana tunanin babu, kuma yanzu ya san akwai, sun iso ma.
Baleri, kana nufin kun samu makamai kenan yanzu daga wani wajen daban?
Ka wallahi dama muna da su, tunda ka san dama ba da gatari mun ka je ba, da bindigogi ne mun ka je mun ka so, wallahi mun ga ƙara.
Yanzu kuma makaman
Su da kansu iyayen ɗaliban nan, inda a magana da su ta domin Allah, kuɗin da mun ka karɓa gare su ya mun karɓi naira miliyan 200 da nawa ne mun ka karɓa gare su.
Kuɗin da kuka karɓa sun kai naira miliyan 200 a wajen iyayen nan?
Kwarai da gaske.
Eh, to ai Baleri, dama daga farko ina jin wajajen ko naira miliyan 45 ne ko 55 ne kun ce an yi amfani yawaye na farkon na yi amfani da su ne wajen abinci kawai ko garin kwaki kace a lokacin.
Wallahi garin kwa miliyan 47 ne da dubu 500 an ka kawo da farko. Da farko miliyan 47 an ka kawo, mun ka sai garin kwaki muka aje ma yaran nan, kuma a tambaya yaran nan ba su ji garin kwaki ba.
Garin kwaki ne da gaskiya ka ba su ko ana nufin abinci ne?
A'a to ai shi ma ba abinci na ba. Inyamuran kudancin Najeriya ba shine abincin su ba.
Baleri, yanzu ya nuna kenan maganar satar mutane ba za a daina ba kenan.
To wallahi wallahi maganar satar mutane yanzu ma mun ka fara, saboda akwai dalilin ma da duk satan da an kai dama, wallahi dama ba mu yi shi ba ma, yanzu ma za mu yi.
To me yasa?
Wallahi akwai wani kwakwaran dalilin da ya taso yanzu mu ma muna kai dalilin da kuma kudancin Kaduna ma ba tun da Kaduna ma bata ma san ana satan mutane, yanzu ne za a fara satan mutane.
To wai me dalilin nan, Baleri? Mutane ya kamata su sani ai.
Kwarai, kuma za mu sanar ma da mutane dalilin shine guda zuwa biyu. Farko, kaga dukkanin garkuwa da aka yi da mutane a Najeriya yanzu ana cewa yan ta'adda, yan ta'adda, a Filani Filani ko? Kuma ina so don Allah don Annabi wannan labari ya isa kunnen kowa. Ana cewa duk abin da an ka sata ana cewa Hilani Hilani, mun yadda mun ɗauka mu Hilani ne muka sata, kana ji? Tun da an riga an ɗora mana, amma mu rene wanda an kare na mana guda, wai ba illa ce yau in kai kana in ɗanka na sata ko ya gagare ka ya tafi ko ka mai baki ya tafi ya shiga daji ya kama sata, sai dai kai ma a zo a rungume ka, soja ya zo ya rungume ka ko ya zo ya ƙone ma gida. Mahaifin ɓarawo fa, inda an ka ga mahaifin ɓarawo kashewa ake, in aka ga dukiyar mahaifin ɓarawo cinyewa ake. Kaga yanzu akwai dalilin da yasa mu za mu fito da wani sabon satan da ba a taɓa yin ta a Kaduna ba, in dai mu barayi ne, saboda akan mutuwan Shekau an ce shine shugaban 'yan ta'addan Najeriya, amma mun samu jaridu da yawa wanda sun ka tabbatar, ba ma tabbatarwa ba, da kaga jaridu ne suka sani, da mutane ba su sani ba, amma mu dama mun sani mahaifiyar Shekau tana raye, amma mutane suna nuna sai ba su sani ba, sun kwantar da ita kamar mahaifiyar Shekau ba ta raye, kuma mun tabbata, kowa tabbata tana raye, ita ba a kama ta ba, amma kuma an iya faɗin da ya mutu an ka cewa shine shugaban 'yan ta'addan Najeriya. Amma mu a Hilani yanzu ko kaza kake sata, wallahi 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 mahaifinka da an gan shi za a bindige shi. Mahaifiyar Shekau tana na har raye, shine shugaban 'yan ta'addan duniya aka ce ba Najeriya ba, duniya fa. To amma ana iya ganin mahaifiyarsa har 'yan jarida suna zuwa suna hira da ita, ana yaɗa wa duniya wai tana raye ba a kama ta ba. Amma mu Hilani in dai dan uwanka kai ma bincike za a iya kama mahaifinka ma akan bincike za a yi wai dan shi barawo ne. Mahaifi zai yi sata ne? Duk lalacewa mutum zai so ɗansa ya sata ne? To dalilin da ya sa haka yanzu tsakanina da Allah, in dai ka ji na yi sata, in na sato mutum 10, na ranke da Ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa. Duk inda na sato mutum 10, mutum bakwai zan kashe su, mutum uku za su koma. Ina so sai na gaya ma duniya ƙarya suke yi.
Inda aka ce Shekau shine shugaban 'yan ta'addar Najeriya, mahaifiyarsa tana nan a raye ba a kama ta ba. Mu kuma hilla ne, duk abin da mun kai za a ce an kama mana iyaye. Ba mu ma yi laifi ba, an zo an kama gidaje. Yanzu a yankin nan da mun ka kamo wannan 'yan makaranta, sai iya gaya ma ba rigan hilla ce da ya kuma wallahi ba barayi ba ne, wallahi wallahi ba barayi ba ne, wallahi wallahi ba barayi, ko gidan barawa guda wallahi ba kona ba. Amma duk ɗan bahillacin da yake kudancin Kaduna ba gidan da an ka rage, wallahi wallahi ba gidan da an ka rage. Kuma da an ka ƙone su mun daina satan ne, ba abun da aka yi dama yanzu ba a yi shi ba.
Wai Baleri, abun da ake nufi abun yana karewa kan mutane ne waɗanda wasu ma talakawa ne, ba su da wani abu, kuma na san su ma suna jin tsoron ku, ba wai laifi suke muku ba, wataƙila inda ma za ku zauna za su iya taimakon ku su waɗannan mutanen da kuke kamawa din.
Ka san Allah, in zan gama kwata magana, na ranke ma da Ubangiji, cikin mutanen da an ka gona ma gida tun kakan farko, na ranke ma da Ubangiji, a kudancin Kaduna, na ranke da Allah, kaga ba tsoron ka nake ba, tsoron wani kilika buƙata nake ji ba, na ranke ma da girman manzon Allah. Tun da ake ƙone ƙone a kudancin Kaduna, wallahi wallahi in an kona gidan barawo bai wuce gida ɗaya wanda an ka kona gidan wanda za a ce barawo ne dan ta'adda ne, wallahi wallahi gida guda ne. Kuma gida gudan nan akwai tabbacin gidan barawo ne saboda an ɗauki kaki a gidansa. Kuma ranar nan barayin nan sun je titi sun yi sata da daddare, sun kashe sojoji guda biyu a kudanci a bisa hanya Abuja, sun yi sammako suka dawo, sojoji suka biyo ba suka zo gidan shi suka ƙone. Wallahi a kudancin Kaduna duk gidajen da an ka kona, an kona gidaje sun kai gida 500, amma wallahi duk gidajen da aka kona in dai gidan barawo ne, wallahi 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 gida ɗayan nan shine kaɗai gidan barawo wanda an ka kona. Duka gida 499 wallahi wanda an ka kona, na rage da Ubangiji, duka gidan talakawa ne. Dukan mu muka tada su daga gidajensu, daga wanda yaran mu za su je su yi mafaɗe, wanda za su sata a kai masu 500,000, za a kai masu 300,000, miliyan 1, wallahi duk irin su ne gwamnati ta zo ta ƙone gaba ɗaya.
Valeri, abin da nake gani, tunda wannan batu ne na laifuffuka da waɗancan 'yan Boko Haram ɗin, ko da ba yi musu komai ba, da ku duka laifuffuka kuke, don haka duk wanda aka fara samu da laifi kaga ai ba zai wato rungumar aikata laifi da laifi ba adalci ba ne ai.
Ƙwarai kau, aikata laifi da laifi ba adalci ba ne, ban fahimci ba wannan maganar ba.
Wato ma'ana idan an kai hari an samu wasu mutane an ji musu ciwo ba daidai ba ne, ko kamar fansa kenan ake ɗauka kan waɗanda ba su da wani laifi. Kuma sannan yau wato ina jin ka, na ji kamar kana da amsar wannan tambayar.
Alhamdulillah. Ai ko haka ne garanti, kaga in mu ma yanzu daga yanzu in mun ka taho barakan mu, in mun ka taho gida guda, duk gidan da mun ka samu makwabci ne, ba mun taho don shi ba ne, don makwabci, don mutum da mun ka taho, in mun ka zo gari yanzu wallahi kan uwa mai wabi za mu yi, duk wanda mun ka samu za mu kashe kuma za mu kama. Kuma in na kama, in kai na ƙara jaddada mutane Kaduna, wallahi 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 nan da shekara guda wallahi sai an ce ta'addancin da an kai a Kaduna tun da ba a taɓa yin sa ba. Na rage ma da Ubangiji daga yanzu na zuwa ƙarshen ɗaukewar ruwan kaka, wallahi na a isar ba da duniya da ita, wallahi sai an ce ma Kaduna tun da ake a duniya ba a taɓa tashin hankali irin wanda ake ciki ba wallahi.
Baleri, kai baka tsoron wani abu zai iya samun ka ne?
Yo ina Shekau?
Shekau an ba da labarin ya kashe kansa.
Ya kashe kansa, ta ya kashe, ba kashe kansa ya ba, a jaridu suna ta hidda an cewa ya kashe kansa, ta sashen matsa ma kansa ba ma ba mai da yayi a gani ba kai. To kaga ya mutu balle ni, an cewa shine shugaban yan ta'addan Najeriya ya mutu balle ni katon banza, dan yaro ƙarami mai koyon sata yanzu.
Saboda haka ya nuna dai Baleri kai baka shakkar mutuwa kenan.
A'a, wallahi ni ban shakkar mutuwa, ko yanzu mutuwa ta zo tsakanina da Allah na yi, saboda mene ko yanzu a ce a banne a haka a Kaduna ko a Najeriya ba a yi Najeriya akwai wanda na koya masata da ɗimbin yawa, saboda ba a samu ɓarayin da suka yi irin namu ba. Kaga ko dukkanin ko wasu suka zo suka yi bayan namu irin dai namu nawa suka yi. A ce ko bayan na mutu ina ma Allah godiya, ni na koya ma wani ni ma sata.
Baleri, mutum zai zo ya mutu ya bar magada barayi.
Kwarai da gaske, yo da mu ma mutuwa an kai an ka ban mu.
A taƙaice Baleri, eh ina ji.
Mu ma muna fata.